Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, a karon farko babban malamin addinin Musulunci Sheikh Bello Yabo ya fito ya yi tsokaci a kan labarin mutuwar Bola Ahmed Tinubu da kuma yadda 'yan Najeriya suke murna a dangane da lamarin cewa Bola Ahmed Tinubu ba shi da lafiya. Kamar yadda a yanzu haka 'yan Najeriya sun fara addu'a Allah ya karɓi ransa su huta da bala'in da suke fama da shi a Najeriya. Hakan ne sa a yanzu haka babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Bello Yabo ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin, haka zalika ya ja hankalin mutane a dangane da maganganun da suke fitowa suna yi a kan mutuwar Bola Ahmed Tinubu. Inda a yanzu haka za mu kawo muku rahotannin kai tsaye domin ku saurara ku ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, da kuma gaskiyar magana akan cutar da take damun Bola Ahmed Tinubu, da kuma gaskiyar magana akan mutuwar tasa. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Bello Yabo ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a dangane da maganganun da suke ta yawo a kafofin sada zumunta game da rashin lafiyar Bola Ahmed Tinubu, inda idan ba za ka manta ba a yanzu haka an fara watsa labarin mutuwar tasa. Haka zalika 'yan Najeriya da dama sun fara farin ciki, haka zalika sun fara murna a dangane da cewa Bola Ahmed Tinubu zai mutu. Sai dai kuma a halin yanzu manyan malamai da dama sun fito sun yi tsokaci akan yadda mutane da yawa suke ta tofa albarkacin bakinsu kuma suna fatan mutuwa akan shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Bola Ahmed Tinubu. Ga wannan cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara daga bakin Sheikh Bello Yabo domin ka ji abin da ya bayyana a dangane da lamarin.
Duk wanda ya wa wani musulmi baƙar shaida, abin da ka san ƙarya kake yi, ka ce wani kaza ne, wai don ka ɓata mai suna, irin yadda ake yi da yanzu. Ba yana da yawa ba? Eh? Ko da yake ita to shaida ce magana da an kawo jiya tun da dungu-dungu ɗin sai wani ya bugo min waya. Allah gafarta malam, ka ji abin da ake ciki? Ce me ake ciki kuma? Baka ji abin da ƙasa take ciki ba? Nace ba ban jiya ba. Baka ji? Nace ba. Baka ji ko ne? Nace komi ban jiya ba. An ce mai gida ya mutu. Nace wani mai gida? Ya ce mai gidanmu oga kwata-kwata. Nace yaushe ya mutu? Ya ce tun jiya cikin dare. To in ya mutu tun jiya cikin dare ba ga bakinka aka yi da ya ta wasu. To abin da ya hana min yadda ni ma yanzu wata nawa da har bidiyon ana min jana'iza ba wani ba. Ya roƙi mutane a roƙan min gafara Allah ya amshi rayu. To gobe kana ce wani ya mutu in yadda. Sai ya ce ka jira ɗaya zuwa a jima insha Allah za a ba. To tun jiya da safe, tun da safe har yanzu ba a ba da sanarwa. Eh? Ni bayan wannan kuma duk dai jiya an kai, jiya sai ni tambaya game da wani, sai aka ce yana Ingila, wurin me? An ka ce ya ce ya yanke mai kafa. Ya da kafa ta yake ciwo yanzu dai ciwo ya kai terminal yanke ta za a yi, don haka ya tafi Ingila. Ko an ka jima sai ni ce ashe wanda na in ni tambaya wani na kusa gare, ya ce wallahi yana nan ma ga gari. Ni ce a'a, jama'a na mana da wannan ƙarerai. Ga gani kuma wai baka tabbatar ba, amma makarkata haka ajiya gare ka. To Allah ya shirya da mu.
To shine ya ce duk wanda yayi bakar shaida akan wani musulmi, shaidar da shi wannan da an kawa bai cancance ta ba, to falyatabawwa maq'adahu minan nar. Shi wanda ya baka shaida, shi mai shaida ba shine shaidar zur ba, shaida ta ƙarya akan wani, to yayi tattalin wurin zaman sa daga wuta. Me ma'ana yayi tattalin wurin zaman sa daga wuta? Kamar annabi yana mai albishir cewa zai shiga wuta kuma ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe, don haka shi tattali. Yanzu an ce ka shirya, za a tai da kai wata ƙasa, za a tai da kai Legas misali. To Legas ɗin nan kuma shekara guda za a yi ba a dawo ba. Kaga dole sai an shirya. Sai a ce ma to ka fai shiri, ka bar ma gida abincin shekara guda da kuɗin cefa ne na shekara guda, sannan kai ka yi shirin shekara guda can inda za ka na. Shi an ma'ana. Kaga inda zuwa ɗaya za a yi yau, gobe da an ƙara lura banda gobe an juwa ba sai ko da kaftani guda irin wanga da bai nuna datti kana iya tafiya. Muna tare. To amma in dadewa za a yi fa, kana taya da set guda na tufafi, dole ka cika akwati da tufafi. Sannan mutanen gida kuma a bar musu abin da ke isa su har zuwa da. To shi an ma'anar falyatabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya baka shaida ga tabawwa maq'adahu minan nar. Duk wanda ya baka shaida ga wani musulmi, shaidar da shi wannan da kawa bai cancance ta ba, ƙarya kai yi masa, shaidar zur kai, to kai mai shaidar zur kai tattalin, ma'ana annabi da ma albishir zaka shiga wuta kuma ka daɗe, don ka yi tattali. Ma'ana ka yi tattali, ka shirya, saboda ba zama ne na shekara guda ko shekara biyu, dadewa za a yi. Allah ya tsare mu daga dadewa cikin wuta, ko shiga ma ba a daɗe ba, Allah ya kare mu. Sai ya ce rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, warwatuhu thiqatun, marwayata hadisin amintattu ne, illa anna tabi'iyahu, sai dai tabi'in hadisin lam yusamma, ba an bace shi ba. Tasha. To marwaita ne amintattu ne, amma akwai mai cikin isnadin akwai inqita'i, ba daga tabi'ut tabi'i sai ga sahabi, daga sahabi sai ga annabi, an ƙetare tabi'in ba an bashi tabi'in, kaga akwai inqita'i. Don haka hadisi wanda adda inqita'i cikin isnadin, to kaga akwai illa ko babu? To wannan ita ce illar da ta sa an kace hadisin da ifi ne, wannan hadisi hadisi ne da ifi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi mai bima na ƙarshe cikin wannan babin ya ce wa annabi Umar radiyallahu anhu ma qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lan tazula qadama, qadama haka ya samu ko qadamun, qadamun ko to qadama ne, ƙafafu nawa an ga mutum biyu da su yaka tsayi ko nan duniya balle filin alkiyama da za a dogon tsayi. Yace lan tazula qadama shahidi zur hatta yujiba Allahu lahu an-nar. Rawahu Ibn Majah wal Hakim wa qala sahihul isnad wa rawahu at-Tabarani fil Awsat wa lafdhuhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna at-tayra latadribu bi manaqiriha wa tuharriku adnabaha min hawli yawmil qiyama wa ma yatakallamu bihi shahidu zur.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran nan suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole kai ma za ka fito ka tofa albarkacin bakinka akan yadda mutane da yawa suke fitowa suke ta tofa albarkacin bakinsu akan rashin lafiyar Bola Ahmed Tinubu da kuma maganganun mutuwar tasa da ake yi. A yanzu haka mai sauraro, kana farin ciki akan cewa Bola Ahmed Tinubu ya rasu ko kuma baka farin ciki? Domin a yanzu haka 'yan Najeriya da dama babban fatansu kenan Allah ya mai rasuwa. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing.
Sannan kada ka manta, mai sauraro, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.